Ta me ba?
Magana da muka yi da kai, malam.
Banda abinki, ai kowace magana da sunanta ce. Hmm?
Malam, magana farko za ka manta?
To, a faɗa mun, gani ina jinki. Wa alaikum salam. A'a. Dakata.
Ina kuma muka da kanin ki me ya faru?
Na dawo nan da zama.
Ka dawo nan da zama?
Kana ina?
Dakata. Shin wai kai daga ina kake? Ka gane cewa ko daga duniyar wata kake. Ba a haka. Babu dangin iya. Ba na baba. Kai ba muharrami ba. Goɗo-goɗo ka ɗauko kayanka ka shigo gida. Gidan mutane ka ce wai kai ka zo zama?
To amma baba, akwai shakuwa, kuma shi musulunci tun da ya haɗa mu. In kaga ba inda ba za a shiga ba.
Shi musulunci ne gaya maka?
Shakka babu.
Baba, da Allah ka yi haƙuri ka bar shi ya zauna a gidan nan, saboda zaman shi a gidan nan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda shaƙuwar da take tsakanina da shi.
To, Fatima, kin zo da magana. Babu damuwa. Ko yanda za a yi.
Malam, yanzu za ka goyi bayan ka bar shi ya zauna kenan?
Akwai yadda za a yi. Kin ga yanzu idan yana nan muna kallon su, za mu iya saisaita musu tafiya. Maimakon wani abu ya zo ya faru a bayan idonmu ba mu sani ba.
Mama, abin da zai faru.
To, tunda dai akwai ɗakin baƙi, a je a gyara masa nan. Alabashi, za mu san yadda za mu yi da wasu baƙi in suka zo.
To shi kenan, baba.
Sai dai malam, da dai da yarinyar nan ta dawo, ina farin ciki, ina jin daɗi. Amma ni yanzu gaba ɗaya takaicin dawowar ta nake da. Kuma saboda yaron nan.
Ni kaina.
A sashe shiru. Okay? Action!
Hafsi, Hafsi, ina jin ki.
Cut.
Me ya faru? Okay.
Ki dawo garin da ina marmari. Amma yanzu gaba ɗaya na ƙosa ma da kaza. Dan ga kibe na kallon wani sun da ke tafiya shigo da kaya. Ya shigo da kayan sa, ce mai daga ina lafiya, zai shigo da kaya niki niki. Zaka ce zai ce maka ai ya dawo gida.
Amma wannan, irin wannan yana faruwa a al'adance.
Kamar yaya? Irin kawai dan ana amintaka da budurwa sai kuma wanda suke amintaka ya dawo
Kawai sai dawo gida da zama.
Akwai shakuwan yara haka wanda
Okay, fine.
Yara tun da ƙauye.
To mu je, mu je mu.
Yayi. Kun fahimta ko?